أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور.
Idan ban manta ba, ai mai mukaddama kan sura din ko? An ce sura madaniya ce ko? Na'am. Na ga suna cewa na'am. Madaniya ce ko makiyya? Aka ce tana da kalmomi nawa? 833. Harfa ba 1512. Haka ne. Kuma an ce an saukar da ita bayan suratul baqara ko? Na'am. Ba wace sura? Suratul Luqman. To ita wannan sura tana cikin surori guda biyar masu fara da alhamdulillah a Qur'ani. Surori guda biyar ke fara da alhamdulillah. Fatihatul kitab na fara da alhamdulillah rabbil alamin. Lan'ami alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Suratul kahfi alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sai ta wannan alhamdulillah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa lahu alhamdu fil akhirah. Sai suratul malaika tana fara da alhamdulillah fatiris samawati wal ard ja'ilul malaika. Waɗannan su ne surori guda biyar masu fara da alhamdulillah cikin alkur'ani. Kamar yadda ake da masu karewa ma da alhamdulillah ko babu su? Na'am. Aran ma guda ne ma wanda ke karewa da alhamdulillah.
وقضي بينهم بالحق.
A'a, ni guda nawa ne na ce ma ba wai cewa da ka jawo masu ba. Guda nawa ne ka nan Najeriya bai amsa tambaya wani lokaci. Shi yasa suke fada jarabawa. Guda nawa?
Ai
Baka sani ba? To ɗalibai shi ku taimake shi to. Soyoyi ke karewa da alhamdulillah Qur'ani, karewa ba farawa ba. Na'am, guda biyu. Da wace da wace? Akwai surar Safat, aha. Namli. Ko ya ne? Na'am. Fatarifuna a'a baba nake ne wani yadda ba ta fara da alhamdu, wacce ma tana kare da alhamdu muke so ai. Wadda ƙarshen zance a cikin shine alhamdu din. Kamar safa da ka kawo aka da yayi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Abin da muke nema kenan. Wace ce ta biyu? Suratul Zumar ta ce yaya? Yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdu. Sai wace ce ta uku? Na'am. Ban ji ma? Isra'i tana karewa da alhamdulillah ta ma? Aha. Ba kare da alhamdulillah ba. Ta abin da za a yi yanzu dai zan ba ku wajibul manzili, homework. A ji a nemo mana sauran, tun da Allah ya sa mun samu guda biyu da gyara.
Ai ma na faɗi ɗaya.
Mai?
Na faɗi ɗaya ai.
A dama mana ka faɗi mana. A ta biyun ce ka faɗi, sun zuma ka faɗi ai ko?
Zumar na faɗi.
Eh, ya bance ba ka faɗi ba dama ai. Ka faɗi ai. Amma ai ce ka kamo ai. Mun samu suratul Safat, mun samu suratul Zumar. To a nemo mana sauran zuwa ranar Asabar in Allah, ranar Lahadi in Allah ya kai mu zuwa insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Ta fara da alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Wanda shi ke da abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Walau alhamdu fil akhirah, kuma godiya ma tashi ce a lahira. Wa huwa al-hakimul khabir, shine mai hikima kuma gwani na gwanaye a ilimi. Ma'ana khabir kenan, gwani na gwanaye a ilimi. To kaga a nan wurin da ya ce alhamdulillah, wannan alifin da lamunin istigraqi jinsi ce, ma'ana duk wani nau'in godiya, an fahimci na karatu, to lillahi ya cancanta a jingina shi ga Allah subhanahu wataala. Dan menene? Allah ya cancanci godiya akan ayyukansa, ya cancanci godiya akan sunayensa, ya cancanci godiya akan shari'arsa, ya cancanci godiya akan sifofinsa. An fahimci na karatu? Ya ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Wani Allah ne? Allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, wanda duk abin da ke sama da ƙasa nashi ne. Duk abin da ke sama da ƙasa nashi ne, khalqan wa mulkan wa abida. Duk abin da ke sama da ƙasa shi halicce shi, shi ke iko da shi, kuma bawansa ne. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Duk wanda ke sama da ƙasa zai je wa Allah yana bawa ne ranar kiyama. So duk abin da ke sama da ƙasa duk nashi ne, ba mai tarayya da shi a ciki. Sa'annan walahul hamdu fil akhirah. Kada ka ɗauka a duniya kaɗai ne, a'a, lokacin da saman da ƙasan za a neme su a rasa, a lokacin ma godiya ta shi. Yaushe za a nemi sama da ƙasa a rasa? Ranar kiyama. Dan yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Ranar da za a canza ƙasai ba wannan ƙasar ba, za a canza sammai ba wannan samaniya din ba. To kada ka ɗauka tun da godiya na tabbata a gare shi akwai sama da ƙasa ne, to gila da babu su ma godiya ta ƙare. Cewa walau alhamdu fil akhirah, a lahira ma godiya ta shi ce. In kana son gane wannan aya sosai, sai ka ji suratul Qasas aya ta 70, sai ce ma wallahu la ilaha illahu lahul hamdu fil ula wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Ya ce ma shine Allah wanda ba a mota da gaskiya face shi, godiya tashi ce fil ula wal akhirah. A nan duniyar ta farko godiya tashi ce, can ƙarshen ma godiya tashi ce, kuma shi ke da hukunci, kuma gare shi za a maida ku. Dama suratul laili dama ya faɗi wa inna lana lal akhirata wal ula, muke da ƙarshe da ta farko ɗin, da duniyar da lahirar duk ta mace. To mun sai da ake godiya ga Allah a nan duniya ko ta hanyar bauta masa, ta hanyar bin umarninsa. La in shakartum lazidannakum. In yi ma ni'ima ka gode masa ta hanyar ka ki saba wa dokarsa, ita ce godiya a gare shi. Don ma bikum min ni'matin fa min Allah, duk wata ni'ima da ka gani daga Allah ce. To amma walahu alhamdu fil akhirah, ya godiya take a lahira? Sai malaman mu suka ce ai lahira gaba ɗaya wurin godiya ce ga Allah gaba ɗayanta, tun wajen tashi kabari, tun fitowa a kabari za fara gode wa Allah. Dan zaka ji suratu subhana, wace kenan? Isra'i, tana cewa yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi wa tadhunnuna in labithum illa qalila, aya ta 52. Allah ya ce yawma yad'ukum, nan da Allah zai kira ku da cikin kaburburan ku, fatastajibuna, za ku amsa ku tashi, bihamdi, kuna godiya ga Allah. So tun farkon tashi alkiyama da godiya Allah za ta tashi. Sa'id ibn Jubair, da shi manyan malaman tafsir, almajin Abdullahi Abbas ne, ya ce ko kafiri ya tashi a kabari zai tashi da subhanaka Allahumma ne zai tashi, amma ba za ta amfane shi ba. Da ya faɗe ta a nan wurin da ta amfane shi, amma shi ma dole tun da ya ce fatastajibu na bihamdihi, to shi ma da subhanaka Allahumma bihamdika zai tashi. Kaga walau alhamdu kenan fil akhirah, wurin farko kenan. Idan aka zo aka yi hisabi, aka gama hisabi, To nan take sai a gode wa Allah. Aya nan ta ƙarshen suratul Zumar: وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. Allah ce bayan mala'iku suna gewaye da al'arshi, an gama hukunci tsakanin halittu da gaskiya, sai a ce godiya ta tabbata ga Allah mahalicin dukkan halitta. An tashi alƙiyama, an gode wa Allah. An gama hisabi, an gode wa Allah. To lokacin da aka gama hisabin nan, in za a tafi, ‘yan wuta za su wuta, ‘yan aljanna za su aljanna. To hatta su ‘yan wuta za su dinga gode wa Allah a zuciyarsu, amma ba za su faɗi da baki ba. Me ya ja musu godiya Allah da zuciya? Domin irin hukuncin da ya musu, ba su taɓa ganin alƙalin wannan ba. Bai zalunce su ba. A me kawo zalunci? Karatu ne ba za a ce ka yi da kanka. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Za a ce karanta laifinka da kanka, da kanka za ka karanta. Abin da ka karanta kuma da shi zama hukunci. Da Allah ba dole ka gode ba? Na farko kenan. Na biyu, gabanka za su yi magana. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Surat Yasin. Za a kulle bakuna, hannaye su yi magana, kafafuwa su yi magana, ciki ya magana, duk gabanka su yi magana. To ko kafiri ne gaban suka yi magana aka mai hukunci da abin da gaban suka faɗi, a ba zalunce shi ba. Me yasa ka ji suratul Fussilat za su dinga cewa lima shahidtum alaina? Qalu antaqana Allahu alladhi huwa alladhi khalaqakum. Kafirai su ce, gaban mu me yasa kuke ba da shaida kanmu? Su ce, Allah da ya ba ku ikon magana a duniya shi ya ba mu ma ikon magana a yau. Kaga ya karanta littafinsa, gabansa sun yi magana, mala'iku sun ba da shaida, ƙasa ma ta ba da shaida, an mai hukunci daidai abin da ya yi. Ba dole gode wa Allah zuciyar shi ba? Me zai hana shi godiya da baki? Domin kafiri kafiri ne. Ko a nan duniya ai ya ƙi gode wa Allah da gangan ne, amma zuciyarsa ta san cewa Allah shine Allah. Wajahadu biha wastaiqanatu anfusuhum zulman wa ulwa. In ji suratul Naml. Suratul Isra'i ƙarshe ƙarshe, Annabi Musa ke ce Fir'auna: laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la'azunnuka ya fir'aun mathbura. Annabi Musa ce, wallahi kai Fir'auna ka sani abubuwan da nake faɗi ba wanda ya saukar da su sai mahalicin sama da ƙasa. An fahimci wannan karatu? Amma ya ƙi imani. Kenan kafirai abin da zai hana su godiya ga Allah da baki, tun da ba su saba ba, amma zuciyarsu ma za su gode wa Allah don sun ga hukunci na adalci. Me hukunci na adalci? Sun ga Anbiya ya tafi yayi: wa nad'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ce za mu aje ma'auni ne na adalci, ba ƙari ba ragi, ranar kiyama. Idan da ƙwayar zarra kai za a zo da ita, ba zalunci. To wannan shi zai sa in an gama hisabi ma, ba an gode wa Allah, har kafirai za su sai wuta, a zuciya suna godiya ga Allah. To amma su muminai suna gode wa Allah da zuciyar za su yi aljanna, amma ba za su shiga aljanna ba sai sun gode wa Allah. Wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha saka khalidin.
wadkhuluha
Sai suka ya wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'ada wa awrathna min aljannati tabawu min aljannati ma nasha fa ni'ma ajrul amilin. Allah ce masu tsoron Allah za a kai su ainihin wajen aljanna, ƙofar aljanna. Allah sa da mu ciki. Idan suka je sai a buɗe kofofin, sai mala'iku su rinka cewa barkanku da zuwa, Your Excellency, Your Honorable. Allah akbar. Mai tura ba da wata mai excellency kuma mai baro fa, wanda abun rainawa ne a nan, amma tun da ya bi Allah sai ya zo shiga aljanna na ce mai Your Honorable, Your Excellency. To yana aljanna za su shiga suna masu godiya ga Allah. Shine walau alhamdu fil akhirah. Sai alhamdulillah alladhi sadaqana wa'ada. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya gaskata mana alƙawarin da ya mana. Ga alƙawarin mun gani, gashi muna shiga aljanna. Ya gadan mana da ƙasa na tabawwa min aljannati haythu nasha. Muna walawa cikin aljanna duk inda muka so.
Kaga walau alhamdu fil akhirah ta tabbata lokacin da su shiga aljanna. To bayan sun shiga aljanna ma, Suratu Yunus za ta ce ma innal ladhina amanu wa amilus saliha yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anhar fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ce masu imani da aiki na ƙwarai, Allah zai shiryar da su saboda imanin su shiga aljanna. In suka shiga aljanna suna tasbihi, ƙarshe ma su ce alhamdulillahi rabbil alamin. An mace nan karatu? So ashe kaga godiya a lahira, kowane zango ne a lahira ko wurin godiya ga Allah subhanahu wataala. Ko Suratul Fatir da ya kasa al'umma na Allah gida uku, thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati saje menene? To da ya gama wannan karatun sai ya kai su sai ce jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu' wa libasuhum fiha. Sai aka yaya?
الحمد لله الذي هدانا لهذا.
Ladhi Alhamdulillah menene?
الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض. قالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن.
Oho.
إن ربنا لغفور شكور.
Alladhi ahallana daral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Eh, kaji ya kamo kuma ta sura can da ba. Allah ya ce sun shiga aljanna, an masu kawa da kayayyaki na aljanna, ga kayan daɗi, ga komai da ake so. Allah, godiya ta tabbata gare ka, allazi azhaba anna alhazan, wanda ya gusa mana da bakin ciki. Da a duniya da an ɗauke wuta sai ran mai ɓaci ko yawa. Da ka tambaye shinkafa aka ce 1100 na, sai ranka ya ɓaci ko? Da an samu wani katotin muzuru ya faɗa kan kwanan ɗakin cikin dare, sai ka tashi zaune, kila sun yi so don babu tsaro sai tsoro. To yana jira suka shiga su Allah mun gode ma allazi azaba hannal hazan, ya gusan mana da bakin ciki da wahala. An fashe na karatu? Eh, don Allah shine mai gafara kuma shine abin godiya, wanda ya zo ne da mudarar muqamati min fadlihi, gidan aminci, gidan darajawa cikin falalarsa. A shekaran gaba ɗaya walau alhamdu fil akhirah ta tabbata lahira lan Allah ka samu dace. Sai Allah ya ce wa wal hakimul khabir, shi Allah fa shine mai hikima, zancensa hikimomi ne ciki ciki, ayyukansa akwai hikima ciki. Jama'an banda hikima Allah, yanzu a ce kowa nan na da kuɗi, akwai hikima ciki? In kowa na da kuɗi ya za ci? Dan kowa na da kuɗi an gama karatun nan ba dan na da zai ɗauke ka zuwa gida. A kana da miliyan 100 na da miliyan 100 in kai ka gida kai a kuma kaga za ka ci, sai da ka ci a ƙasa, kaga za ci wuya. Idan masanka ya cika kowa na da kuɗi, to sai dai ka tube ka shiga cikin matanka na ansa a sama. An wahala ko ba wahala ba? An wahala. Ice idan ka so ba wanda zai faskara ma, kai za ka cire tagwa. To ga shi akwai hikima, duk abin da Allah ya hakima akwai hikima ciki. Wa'ansu na da kuɗi, wa'ansu ba su da shi. Masu kuɗin ba su iya rayuwa sai da marasa kuɗin, marasa kuɗin ba su iya rayuwa sai da masu kuɗin. To komai nasa hakimun ne, khabir, gwani na gwanaye ne wajen ilimi, ya san komai kuma ya san kowa. Kai walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yace mu muka halicci lan mutum, to abin da yake labari a zuciyar shi ma bai furta ba mun san shi. Yace kai za ma ka ji, mun fi shi kusa da shi fiye da wannan jijiya ta wuyansa. Ba akwai jijiya nan wurin ba? To Allah ya fi kusa da kai fiye da wannan jijiyar, shine khabir. Amma kila ba za ka gane karatun ba, bari ya ma filla filla.